Muradin zuciya kashi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. To ƙarfin hali kawai nayi nake zaune ina sauraron Mariya tana fayyace min irin sanin take wa yaya Imran. Sai da na saisaita muryata sannan na ce, me zai hana shi son ki? A tunanina ba da wacce yake so bare ya ƙi ki. Sannan kuma umarni ne kawai za a bashi kuma dole ne ya bi. Sama a ce baya son ki, haƙƙin ki ne ki nema wa kanki soyayya a zuciyar shi da kyawawan halayenki da kuma kissa irin ta ƴa mace. Bare ma zai yi duk yadda zan yi sai kin kafa a cikin zuciyar shi. Kin san mutumina ne, ke kaɗai ki dai kwantar da hankalinki kawai, insha Allah everything will be alright. Yaya Imran zai so ki, sai ki yi mamaki da irin san da zai nuna miki. Tace Allah ya sa yar uwata. Idanu na falla hawaye na fita daga ɗakin. Sashen Umma Aisha na wuce. Suna zaune a falo na shiga ƙuryar ɗakin ta na sha kuka na. Sai da na gaji don kaina na bawa kaina haƙuri na tashi na koma wajen mu. Ɗakin gwaggo na shiga na haye kan gadonta na kwanta ina ci gaba da kuka. O ni Maryam na cutar da kaina don kuwa ya zama min dole na haƙura da yaya Imran na barwa yar uwata. Sai dai kuma idan na haƙura yaya zan yi da ɗimbin son da nake yi mishi? Na sani zan mutu ne da so da ƙaunar shi, sai dai zan yi ƙoƙarin fahimtar da shi ko don ceto rayuwar yar uwata. Kafin dare yayi matsanancin zazzaɓi da ciwon kai sun rufe ni, duk da na sha magani har gari ya waye zazzaɓin bai sauka ba. Cikin kwana ɗaya na rame na je me na fita daga hayyacina. Kwana biyu ina fama da zazzafan zazzaɓi da ciwon kai mai azaba. Takura na gwaggo akan sai na je asibiti, don haka na shirya ba don ina so ba. Yaya Abba ya raka ni. Na ga likita ya rubuta min magunguna da za mu saya, sannan ya faɗa wa yaya Abba cewa damuwa ce ta min yawa. Na rage yawan tunani don kuwa jinina yana gab da fara hawa. To ta hanya yaya Abba yake tambayar abin da ke damuna da har yake barazanar sanya min hawan jini. Na ce ni fa yaya Abba babu komai, sai dai ko zazzaɓi ne ya sa haka. A gida yau gwaggo bayanin abin da likita ya ce, ita ma hankalinta ya tashi. Sai ta tambaya ta abin da ke damuna, amsa ɗaya nake bata cewa babu komai. Sosai ranta ya ɓaci har tana faɗa tana cewa idan ban faɗa mata damuwata ba, wa gare ni da ya fita da zan faɗa mishi? Kuka na saka mata sai kuma ta koma lallashi na ta ce, haba Maryam, idan baki faɗa min damuwarki ba za ki faɗa wa? Ki faɗa min wataƙila ba zan rasa abin yi a kai ba. Cikin kuka na ce babu abin da zaki iya yi min da ya wuce addu'a gwaggo. Na riga na yi wa kaina, sai dai na bar haka a matsayin kaddara, ba ni da abin da zan yi sai dai in yi haƙuri. A Sale ta ce ke ni ki min bayani yadda zan fahimta, ba wai ki tsaya kina min dogon turanci ba. A nan na zayyane mata alaƙar mu da yaya Imran har zuwa yanzu da yadda muka yi da Mariya, tun ma kafin na san waye take so har zuwa haɗin da aka yi cewa za a yi musu da kuma goyon bayan da na bawa ita Mariya ɗin. Gwaggo ta Salati tana tafa hannayen ta ce, amma dai Maryam zurfin cikin ki yayi yawa, dan me baki shaida wa ƴar uwarki ba? Ko ni ban taɓa tunanin soyayya kuke da yaya Imran ba. Mu duk a tunanin mu Najib ke son ki. Wannan wauta da mai tai kama haka. Amma tun da haka ne yau zan sanar da babanku, idan ya so sai a fasa da Mariya tunda Allah ya taimaka ba a kai ga ɗaura auren ba. Sauri ne na riƙe hannunta ina kuka na ce, don Allah kada ki faɗa baba. Idan aka aura mini ya Imran, yaya Mariya yaya za ta yi? Kin san tana yi wa ya Imran wani irin so da in har ta rasa shi komai na iya faruwa da ita. Kuma kada ku manta da yanayin ciwon ta fa. Ni na haƙura da na rasa yar uwata gara a ce na rasa auren yaya Imran. Kada ki damu goggo, wannan halin da nake ciki na ɗan lokaci ne, zan ci gaba da rayuwata mai daɗi. Ni dai burina Mariya ta kasance cikin farin ciki ta cimma burinta. Ki ma addu'a goggo, Allah ya bani wanda zai mantar da ni yaya Imran ya kuma so ni fiye da yadda yake so na. Duk da na san mawuyacin abu ne soyayyar shi ta rabu da cikin zuciyata. Goggo ta goge ƙwallon da ta zubo mata ta ce, ni na ma rasa abin cewa, ita ma Mariyar idan ta san tsakaninku da Imran hakan ba za ta hakan ita ma za ta yi. Na ce don Allah goggo kada ki bari Mariya ta ji zancen nan, shi ko ya Imran na san ta yadda zan bullo mishi. Goggo ta ce Allah ya muku albarka ya kuma ba da ya kuma zaba abin da ya fi alkhairi a gare ku baki ɗaya. Tun daga wannan rana na daina kiran ya Imran a waya, sai dai bana kin ɗauka a duk lokacin da ya kira mu. Mu sha hiran mu, sai dai bana sakin jiki kamar da, shi kuma yayi ta mita kenan, bana dai ce da shi komai. A kullum tunanina yadda zan fidda soyayya ta daga cikin zuciyar shi na cusa na yar uwata, sai dai na san sai na sha fama da shi akan ya haƙura ya amince da aurenta ba tare da ta san tsakaninmu ba. A ranar da yaya Imran zai dawo ban yi ni a gida ba. Gidan su Zubairu na je don dama ta yi min waya ta ce mamanta ba ta da lafiya, sai dab da magariba na dawo. Tun daga ƙofar gida yaran gidan ke shaida min dawowar tashi. Gabana ne na je yana faɗuwa, a haka na daure na shiga gidan. Ita ma Mariya dawowar tashi take faɗa min. Ta ce Maryam baki ga yadda ya ƙara kyau ba da kwarjini ba. Ni duk na sare gani nake yi ma kamar ya fi ƙarfin aji na. Na ce aikin jiki ta ina ya fi ƙarfin naki, kawai ki fara tunanin ta yadda rayuwar auren ku za ta kasance.
Ba ki tsaya kina tunanin shirme ba. Bari na yi sallah na kai gaisuwa tun kafin ya zo ya min tijara. Ko da na yi sallah ban tsaya dogon addu'a ba, na wuce sashen su. Yana falo. Yana falon mama yana cin abinci. Ne sallama, yana gani na fara'a shi ta ƙaru. Ne mishi barka da sauka, harara ta ya ce, wato kin san yau zan dawo shine kika fice yawo ko? Murmushi ne na ce, ba fa yawo na je ba, gidan su Zubaida na je duba mamanta ba ta da lafiya. Ba gashi yanzu mun ga juna ba? Ya ce haka dai. Kin ya ba da haƙuri ai. To laifin mene aka daina kiran wayata? Na nuna mishi mama da ke can gefe tana damun fura. Yi dariya ce, matsoraciya kawai, zan yi maganin ki cikin satin nan. Murmushi kawai ne don kada ma hirar tamu ta yi tsawo ma. Na matsa kusa da mama ina yi mata hira, amma cikin zuciyata a shinkushe take. Dan da naiwa yayi Imran yau sai na ji kamar ma yanzu na fi son shi akan dacen. Lallai na yarda da Mariya da take cewa ya ƙara kyau da kwarjini. Anya ko zan iya wuce wannan sacrifice ɗin? Ba ko zan cuci kaina ba idan na yi hakan? Ko da ya gama cin abincin ya daɗe yana jiran ganin fitata. Ni ko na ƙi tashi dan na san abin da yake son na yi kenan. Sai ma daɗa kalato hira da nake yi. Aka kuma yi sa'a mama mutum ce mai son hira, don haka ta biye mu muka yi ta hirar mu. Ina lura da shi sai faman sakar min harara yake. Ni kuwa na share shi. Shigowa baba ta saka ni sulalewa na gudu dan na lura baban ya janye hankalin shi da hira. A ranar dai ban bari mun keɓe ba dan da zan kwanta ma rufe wayata ne baki ɗaya. To ashe gari Mariya ta tafi makaranta, ni kuma da yake har lokacin hutun mu bai ƙare ba. Wanke wanke nake, yayi Imran ya shigo, gaishe shi ne ya ce, kin kyauta Fakra, wai me ke faruwa ne? Me ne miki ke gudu na? Kama hannuna ne daga ruwan wanke wanken na juyo ina kallon shi nace, babu abin da kai mini, amma ka bari na gama aiki don akwai magana nake so mu yi dama. Yace Allah dai ya sa na ji alkhairi. Ya shige falon gwaggo. Bayan sun gaisa na gwaggo ta mishi bayanin abin da ya faru, ta kuma roƙe shi da ya haƙuri da ni. Mariya Allah ya zaɓa mishi. Wasu baba sun mishi maganar zancen auren, tana so ya karɓi maganar hannu biyu ba tare da ya sanar da su tsakanin mu ba. Zufa ce ta fara feso mishi ce, amma gwaggo ni fa Maryam nake so ba Mariya ba, kuma na ga duka matsayin su ɗaya ne a wurina. Me zai hana ita Mariyar ba za ta haƙura ba kamar yadda Maryam ta so yi? Gwaggo ta ce Mariya bata san tsakaninku da Maryam ba. Duk gidan nan babu wanda ya sani sai ni. Na kuma sani ne a dalilin neman janyo wa kanta cuta da ta yi, saboda ta tallafi rayuwar ƴar uwar, saboda kawai ta tallafi rayuwar ƴar uwarta ta sadaukar da sanda take yi ma a gare ta, sanin cewa za ta iya shiga wani hali idan har ta rasa ka. Yanzu dai alfarma nake nema, ka yi haƙuri da Maryam, ka karɓi Mariya tunda dai ita iyayenku suka zaɓa maka. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, idan haka ne ni a bar ni na yi Mariya bayani wanda zai gamsar da ita mana. Amma raba ni da Maryam yanzu tamkar raba ni da farin ciki na ne. Na shiga ɗaki idanu na falla hawaye na ce, wallahi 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 duk sanda ka bari Mariya ta san tsakaninmu ba zan taɓa yafe maka ba. Ba zan kuma yi zan kuma ta yi tsanar ka ne har sai ƙarshen rayuwata. A cikin lokacin da na gane kai ne wanda Mariya ke so, na haramtawa kaina kai, na kuma yi alƙawarin idan har son da kake mini na gaskiya ne, to zan yi duk wani ƙoƙari ganin na haƙura, kai ma kuma ka haƙura da ni ka aure ta. Ina so kai ma ka yi sacrificing son ka wa Mariya don mu taru mu ceto rayuwarta. Ka san dai halin da lafiyar ta ke ciki ko? Amma idan ka ƙi haka to za ka yi bi babu ne, dan na rantse ba zan aure ka ba, alhalin yar uwata na ciwon son ka. Za kuma ta iya rasa rayuwarta idan har ta rasa ka. Sannan bana son kowa ya san mun yi soyayya a baya don babu amfanin haka. Ina son abin ya tsaya a tsakaninmu. Ni, kai, Najib da kuma Gwaggo da ta sani a yanzu. Idan kai min haka zan ci gaba da ganin girmanka da mutuncinka. Za ka iya min wannan alfarmar? Ya kalle da idanun shi sun yi jawure ce, sai na yi shawara. Daga haka ya tashi fice a cikin ɗakin. Ni ma ɗakin mu na wuce na faɗa kan katifa ina kuka. Dan wata masifa ƙarfin hali kawai nake yi. Don ji nake yi kamar da ce na fasa haƙuri saboda ba zan iya barwa Mariya shi ba. Wace irin ƙaddara ce wannan ke bin mu? Gogo ta shigo ta zauna a bakin katifar ta ce, kin ga abin da bana so ko? Ina ce kin yi mini alƙawarin kwantar da hankalinki. Shi kuma kukan na meye ne? Ni fa hankali na ba a kwance yake ba tunda dukkan ku kunawa ne. Ni na haife ku kuma babu wacce na fi so a cikin ku. Sannan zan so kasancewar ku, zan so kowacen ku ta kasance da samun muradin zuciyarta. Na ce dan Allah gwaggo ki yi haƙuri, kukan ne yake zuwa mini. Sannan ina so ki tambayar mini baba don ina son zuwa Gombe ko zan samu sauƙin zuciyata a can. Ta ce zan sanar da shi, amma ke ma ki dinga daurewa kina lallashin zuciyarki. Tunda kika zaɓi ki yi haƙuri to ina son ganin shi a aikace. To da dare Najib ya kira ni a waya wai na zo ɗakin ya Imran yana son gani na. Ɗakin gwaggo na shiga na sanar mata sannan na saka hijabi na na fita. Na sallama a ƙofar ɗakin, Najib ɗin ne ya amsa tare da bani izinin shiga.
Su biyu na tarar a ɗakin, ya Imran yana shan tea, shi kuma yana zaune akan kujera. Kan kujera ƙwaya ɗaya da ke ɗakin yana danne danne a wayar shi. Daga bakin ƙofar ɗakin na zauna akan sallaya. Sannan na gaishe shi na ce, "Kana kira nan?" Ya ce, "Eh Maryam, wani zance nake ji yanzu a wurin Imran." Ke kuwa me ya zafi haka? Abinda zaki fa ba shine mafita ba. Ki tsaya a warware komai a hankali. Idan aka yi haka dukkan ku za ku iya rayuwa marar daɗi. Na farko dai Imran ke yake so ba Mariya ba. Kina ganin idan ya haƙura ya aure ta za ta samu kyakkyawar kulawa a wurin shi ne? Kin sani fa shi so ba ƙarya ba ne ba. Ba zai taɓa daina son ki ba. Sannan ita Mariya yadda kike nema mata farin ciki ba fa lallai ne ta same shi a wurin mijin da babu santa a cikin zuciyar shi. Idan aka dawo kanki, na sani kina son Imran, kina dai son nuna cewa kin haƙura ne saboda yar uwarki. Amma na sani a cikin zuciyarki kina jin ciwon hakan. Sannan ko aure kika yi kin cuci mijinki. Kin cuci mijin naki da zaki aura domin zuciyarki tana ga wani shi. To ina amfanin hakan? Kin ga an bata goma ɗaya bata gyaru ba. Ki haƙuri ki bar mini komai a hannuna, insha Allah zan fahimtar da Mariya. Na kuma san za ta saurare ni, amma idan kin yi haka baki taimake ta ba. Wata nauyar ajiyar zuciya na sauke kafin na ce, na sani baya son ta, amma ina fatan ya so ta a gaba. Zai gane Mariya tana da halaye masu kyawu da ko dan su za a so ta. Sannan yar uwar shi ce, idan ya cuce ta shi da Allah, kuma iyayenmu ya wulaƙanta tunda su ne suka haɗa auren. Dan ta ne kuma duka mai sauƙi ce. Na sani ina son shi, amma zan yi ƙoƙarin ganin cire shi daga raina ko dan na yi rayuwar aure mai tsafta. Shi ma kuma ina so ya fitar da ni daga ran shi ko dan ƴar uwata ta samu wajen da za ta dasa nata furen. Tasowa ya Imran ya kamar zai doke ni ce, "Maryam, kin kuwa san me yake shirin yi min? So fa kike ki tarwatsa min rayuwata. Wai ke me yasa ne kin fiye taurin kai ne kamar mutanen farko? To wallahi baki isa ba. Ke din dai zan aura, idan ya so ki kashe kanki ranar da aka ki gidana. Why Maryam? Why are you doing this to me? Sai da na gama gina rayuwata da so da ƙaunar ki, na gama tsara yadda za mu rayu da ni da ke da kuma 'ya'yanmu da za mu haifa, sannan ki kawo min zancen da ke ma kin san ba zan ɗauka ba. Zan je na sami inna da magana. Ai ba abin kunya ba ne ba. Aure suke so na yi, to zan yi, amma da ke Maryam ba da Mariya ba." Ni ma na miƙe a hasale na ce, "Na rantse da Allah ba zan aure ka ba, ko da za a kashe ni. Ka san hali na sare, tunda na ce ka ƙyale ni to ka ƙyale ni mana. Na yi zaton idan har na nemi alfarma a wurinka za ka yi min, sai gashi ka kasa taimako na akan yar uwata. Ina son Mariya sosai, ba zan taɓa bari na ta yi rashin abin da take so ba. Kai ma ina son ka, sai dai ba zan iya auren ka ba. Ka yi haƙuri mana, ka yarda da ƙaddara, ka ɗauka dama ita ce kake so ba ni ba." Ganin da Najib ya muna tada hankali da faɗa juna baƙaƙen maganganu yasa ya ce na shiga gida, idan na natsu ma yi maganar ko a waya ne. Wanda baba ya dawo ya kira ni yana tambaya ta yaushe zan tafi Gombe, na ce mishi gobe don har na gama shiri ma. Ya ce Allah ya kai mu, tare da miƙo min kuɗin mota da na ɓatarwa. Ina gyara shirin jakata ne Mariya ta shigo ɗakin ta ce, "Gaskiya Maryam baki kyauta mini ba. Ya za a bayan kin san ko da yaushe tare muke tafiya sai yau ki ce ke kaɗai za ki tafi? Ki bari mu tafi ranar Friday sai mu dawo Sunday ko? Tunda ni kin ga ina zuwa school." Na ce gaskiya na yi shiri gobe yanzu in Allah ya so ina ɗakin Hajiya. Kuma ni fa zan daɗe don sai mun koma school zan dawo. To ma idan banda ke Mariya, ke da ya kamata ki zauna ku fahimci juna ke da ya Imran, na kika ga ta yawo kuma? Ai ba zai ji daɗi ba. Kin san fa bikin naku bai fi wata 2 ba. Na da fuska ta kamar mai shirin kuka. Har ta bani dariya ta ce, "To ya zan yi? Ni dai ba dan karatu ba. Allah da tare za mu tafi. Ki ni fa bana so a yi biki na ni kaɗai. Na fi son yadda aka haife mu tare to ya kasance auren mu ma tare za a yi." Na ce da kuma mutuwar mu ko? Ta yi dariya ta ce, "Wannan duk na Allah ne." Washe gari da wani shirya ban bari ma lokacin tashin ya Imran yayi ba. Na shiga cikin gida ne wa kowa sallama na a daidai da sahu ya kai ni tasha. Ƙarfe 10:30 mota ta cika muka ɗauki hanya. Na suka karfar ajiyar zuciya ganin na kama hanyar barin Kano. Allah dai sa ya Imran ya haƙura ya amshi Mariya. Fata na guda ɗaya ne shine kada ya gangancin bayyana sirrin mu. Kwanan za mu tsaya sai ku biyo.